Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Shaƙuwa ce kashi na 16. Daga yadda take tsaye, hawaye sharkaf a kuncinta, tausayinsa ya cika ta ganin ya fito jikinsa babu laka. Saurin juyawa ta yi a tunaninta AT bai ganta ba, shi ɗin ma bai iya taɓuka komai ba sai kallo da ya bi bayanta da shi har ta shige. Da ƙyar ci gaba da ɗaga ƙafafunsa har ya isa yadda motarsa take. Driving kawai yake, amma har ga Allah bai jin yana da buƙatar wata mace bayan Shema'u. Bai san dalilin ko dan ita ‘'yar uwar Aisha bace yake jin wannan feelings ɗin a game da ita? Oho. All he knows shine yana tsananin buƙatar Shema'u, abin har mamaki yake basa. Da aka yi isa gida ana kiraye-kirayen sallar la'asar. A can wajen swing ya hange su gaba ɗaya suna zazzaune, su Mamma da su Shema'u da Sajida suna saman grass carpet suna hirar tafiyar Mamma da za ta yi a gobe, yayin da Jamal da Ni'ima ke saman lilon. Idanunsa kyam akan Shema'u, take ya soma karanto addu'o'in tsari daga sheɗan. Ya nufi cikin gida, gaba ɗayansu babu wanda ya kula da dawowarsa, don ko ƙarar buɗe gate ba su ji ba. Da shike ana tonon borehole ne a maƙotansu. Tunanin abubuwa da dama suke yawo yawo a kwanyarsa, hawayen da ya gani kwance fuskar Maryam shi ya hana su kwanciyar hankali. Yana son tambayar ta me ke damunta, yana son sanin halin da take ciki. To wai ma me yasa ta kuka? Wata zuciya ta ba su amsa da faɗan da Hajiya ta yi maka ne. A hankali ya lumshe idanunsa, abubuwa da dama suka shiga ci gaba da yawo a kwanyarsa. Ko ta kan sabon letter ɗin nata bata ba ba. Ita kam san bata so uncle ya aure Anti Shema'u. Idan ya aure ta shikenan ba za ta daina ganin ta ba har abada. Sam zuciyarta ba ta son Anti Shema'u da Mamma ta tabbata Anti Shema'u is playing innocent ne. Jikinta na bata she is wicked. Ba son yaran uncle take ba. Me yasa uncle zai ce yana son aurenta? Wani sabon hawaye ne ya kuma wanke mata fuska. Jin Hajiya ta buɗe labule ta shigo tana mai ci gaba da sababi, dan har lokacin bata daina sababi ba. Tuni Maryama ta limshe idanunta tamkar mai barci. Abuja, birnin tarayya. Misalin ƙarfe 3 AM Vice President ya shigo gida. Idan da sabo Hajiya Maryam ta saba, wani sa'in mijin nata a wajen meeting yake kwana. Ya sha mamakin ganin ta idanunta biyu bata yi bacci ba. Da murmushi saman fuskar sa ya ƙaraso ya zauna gefen taɗi da kwaɓe babbar rigarsa. Ganin bata kula sa ba ya sa shi kamo 'yan yatsun hannunta ya ce, "A yi min haƙuri Maryama, kin san yanayin aikin nawa da kuma hidima da jama'a. Ga election na ƙaratowa, ba ma so mu rasa muƙamanmu." Hannu ta sanya ta goge hawayen da suka zubo mata kafin ta soma faɗin. "Ni jimawarka a waje san baya damuna, tunda idan da sabo na saba, tun ina damuwa ina tunanin ko za ka daina tun kana deputy governor, baka daina ba balle yanzu da kake a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Ni abin da ke damuna kawai shine yadda ka fifita muƙamanka a gwamnati fiye da iyalanka. Fi sabilillahi yanzu haka za mu ci gaba da zama babu Haidar?" Bata kai aya ba ya miƙe yana cire links ɗin hannun rigarsa. Hajiya Maryam ta miƙe tana duban sa kafin ta ce, "Your Excellency, magana nake maka, na gaji da zama babu ɗana, don Allah ka janye ƙudurinka na aura masa Fairuza. Ƙila ya dawo gare mu." Ta ƙarashe cikin rawar murya. Kallanta yana huci don shi kaɗai ya san irin hukuncin da ya tanadar ma Haidar. Murya a dake so faɗin, "Maryama, a yau idan ina so a zaƙulo min Haidar a faɗin ƙasar nan za a zaƙulo min shi, amma ba ta nasa nake ba. Tunda rayuwar da ya zaɓa ma kansa kenan, ya ga ya fi masa sauƙi, fine, ya je ya yi ta yi, amma ni dai kam ba zan bi sa ina lallashin sa ya dawo gare ni ba. Yaron da na masa rana a rayuwa, yaron da na fifita sa fiye da." Shiru ya bai karasa maganar nasa ba, sannan ya fusgar da iska ya ce, "Maryam, ki wa Allah ki cire damuwar Haidar a ranki. Abu guda tak na tambaye sa bayan duk halaccin da na masa. Ya kasa min, ya watsa min ƙasa a idanun duniya. Bayan na gama tara jama'a, ya nuna min shi ɗin ba ɗan halak ba ne. Ko kin san har yau mahaifin Faruza na kallo na da abin? Sannan ba lallai ya amince ya kawo mana ƙuri'un da muke samu na manyan 'yan kasuwa daga gare sa ba. Haidar Felmi ya yi niyyar ya yi ruining ɗina ne. If not, me yasa tuntuni bai ki amincewa ma auren Fairuza ba sai ranar ɗaurin auren a waye gari baya nan? Ko kin san zafin ka tara manyan mutane daga ƙasashe daban-daban a maka irin wannan cin fuska? Ko da shike ba laifinsa ba ne ba, dama dole ya yi irin haka." Da sauri Hajiya Maryama ta sa hannu ta toshe masa baki tana girgiza masa kai take faɗin, "Dan Allah kar ka taɓa faɗa mashi Haidar, kar ka taɓa faɗa mashi Haidar ɗanmu ne, wallahi ɗanmu ne." Ta ƙara shi cikin kuka. Saurin rungumarta yana mai jin zafin kukan da take yi. Tabbas yana tsananin son Maryama, soyayyar da ba zai taɓa bari ta san babban laifin da ya tafka ba. Kano. Tsaye ya yi gaban doguwar mirror da ke manne jikin closet ɗinsa yana ƙare ma kansa kallo. Kana ganin fuskarsa ba sai an ce maka yana da damuwa ba. Babban abin da ya fi ɗaga masa hankali shine a daren jiya har mafarki da Shema'u yayi, wanda dama baccin satar sa yayi. Wannan wani irin masifa yake ƙoƙarin aukawa ciki? Tabbas Allah ya jarabce sa. Ba shi mafita da ya wuce ya auri Shema'u idan har za ta yarda da shi. Yana tsaye yana wannan tunanin kunnensa ke jiyo masa kamar hayaniya daga ƙasa, kuma muryar tamkar ta Hajiya. Gabansa ya yanke ya faɗi. Cikin sauri ya nufi downstairs, ƙirjinsa na ci gaba da bugawa, sai da ya sako falo ya ga ashe hayaniyar ma daga waje take shigowa. Cikin sauri ya nufi ƙofa.
Na ya hangi kayan mamma jikin trunk ɗin motar Shema'u na gefe ta riƙe Sajida da ke zubar hawaye. Yayin da Hajiya da mamma aka rasa mai bama wani haƙuri. Kowace gaya ma 'yar uwarta magana take. Wallahi Kulu, duk siddabarin da kuka zuba wa ɗana sai Allah ya mai da shi kanku. Baccin haka har yaushe a Tahiru zai so maganar auren wannan mai siffar agwagwa? Ta ƙarashe tana nuni da Shema'u. Daga Shema'u har mamma a sama suka tare zancen. Kenan Eti yana son auren Shema'u, daɗi ya lulluɓe Shema'u. Ta kuma riƙo hannun Hajiya ta ce, mu je ciki sweetheart, kin ji? Aikan ta yi wani yunƙuri, Hajiya ta fusgo wuyar ta baya tana faɗi. Ki shiga a ina? Ai yanda kika ga uwarki ta fito to kuwa bin ta zaki, annoba kawai. Tunda kuka zo gidan nan hankula ba su kwanta ba. Munafuka, ni tunda na ga kina nan da yaran nan na san da biyu kike yi. Kin liƙe wa mijin ƙanwa, banda asara, gadon jaraba gadon kulu. Har wuya AT ya zo ganin a gaban Sajida Hajiya take waɗannan maganganun. Cikin sauri ya juya ya koma cikin gida. Shema'u ta bisa da kallo kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Cike da makirci take bawa Hajiya haƙuri tana roƙonta ta yi shiru ko dan Sajida. Gaba ɗaya Hajiya ta haɗe su gaba ɗaya ta ci gaba da sille su. Mamma kuwa tunda Shema'u ta kwaɓe ta ta haɗiye baƙin cikinta, don kuwa tabbas ta yarda da shawaran Shema'u ta dinga haƙuri da Hajiya har su sami biyar buƙatar su. Shema'u ta gyara zaman hijabin kanta don dama kayan barci ne a jikinta. Cikin zuciyarta ta ji take yi tamkar ta danƙo Hajiya ta makure ta a wajen kowa ya huta. Har tana hasashen irin kisan gilla da za ta ma Hajiya. Daurewa ta yi kafin ta lanƙwasa murya tana kuma bawa Hajiya haƙuri. Sajida kam tsanar kakan nata ne tab ya cika zuciyarta. Jiyo kukan Ni'ima da suka yi daga cikin gida ya sanya Shema'u saurin shigewa a ruɗe tamkar gaskiya. Sajida ta take mata baya da sauri. Mamma ta murmusa ta duba Hajiya kafin ta ce, Fadime, kin koma tamkar zarariya. Bari ki ji na faɗa miki, na fi ƙarfin na yi asiri ma uban jikokina, sai dai idan ina numfashi baki saki auro ma Tahir wata ta zauna kan jikokina ba, tunda Allah ya sa mahaifiyarsu tana da ‘yar uwa. Ta murmusa kafin ta ci gaba da faɗa, ayyirri, alhamdulillah masha Allah, tunda shi da kansa ya gane abin da ya fi masa kyau, ya fi dacewa da shi. Ni kam sai dai na ce Allah sanya alkhairi, na bi su da fatan kaira, kuma tafiya ne dole na ɗage ta sai na san matsayin da ɗiyata take a gidan nan. Daga haka ta shiga janye akwatinta ta nufi cikin gida. Zuciyar Hajiya kamar ya fito waje ya tararwatse. Yau ita za a ma wannan cin kashi a gidan Attahiru? Gyaɗa kanta ta kafin ta juya ta soma tafiya ba ta ko ganin gabanta. Idan an yi duniya don manzon Allah. Ta gaba shiga hidimar gidan Attahiru, ya je ya yi duk yadda yake so da rayuwarsa tunda shi ba ƙaramin yaro ba ne. Kusan karo suka yi kusan yi da AT suka jima suna kallon juna. Tuni Sajida ta shige ta ɗago Ni'ima cikin sauri Shema'u ta saita kanta. Ta shiga murmushin yaƙe tana ba su haƙuri. Bata jira cewarsa ba, ta yi saurin ƙarasawa yanda Ni'ima da Sajida suke. Ta amshi Ni'ima tana rarrashinta, dan da alama firgita ta ta tashi a baccin. Cikin sauri ya ya nufo downstairs ya nufi motar sa ya mata ki, ya fice daga gidan ya bi bayan Hajiya. Yana ganin ta fatattake Malam Habu da ke roƙonta ta tsaya ya kai ta. Hankali ya idan ya yi dubu ya tashi. Cikin sauri ya fice daga motar ya nufe ta da sassarfa. Kamar ya durƙusa saman gwiwoyinsa haka ya ba Hajiya na bata baki yana roƙonta ta yi haƙuri ya kai ta. Tasi na tsayawa ta shige wata sai faman huci take. Eti ya saurin kama gaban tasi ɗin zai shiga ta watsa masa mugun kallo kafin ta ce, wallahi ka shiga motar nan, kai ba ɗana ba ne. Gaban Eti ya yanke ya faɗi jiki a mace ya saki marfin motar. Hajiya ta duba ɗan tasi ta ce, mu je malam. Nan mai tasi ya ja motar suka wuce. Jugum ya yi a wajen ya bi bayan motar da kallo. Tunowa ya yi fa, Hajiya na da mota amma tsabar masifa da faɗa irin nata direbobi ba su iya zama da ita ba. Da an kawo su sati ɗaya sati biyu ya yi yawa sun ƙara ma kansu gudu saboda Hajiya. A hankali ya ambaci sunan Allah kafin ya nufi motar sai ta da ya nufi gidan nata. Maryama na zaune a falo tana kallon wani series film mai suna Jennifer's Diary. A sabon laptop ɗinta don dama Buzu ya jima da bata plate ɗin kyauta saboda ya ji yadda take labarin a makarantar su Fadila na gani suke bata labari, hakan ya sanya ya sai mata CD ɗin. Sai faman shan dariya take don fim ɗin akwai abin dariya. Lokaci guda tana goge inas ɗinta dangin pants. Ganin Hajiya ta shigo fuska babu walwala ya sanya ta dakatawa da abin da take yi. Hajiya ta lafiya? Allah ya sa ba wajen mamma kika je ba. Maryama ta faɗi tana mai saka fos makallan nata. Hajiya bata furta komai ba sai kwafa da ta yi haɗi da cire hijabinta ta ɗaura saman hannun kujera. Tabbas idan ka ga Hajiya ba ta amsa ka ba to kuwa ranta ya kai ƙololuwa wajen tashi. Kasa furta komai Maryama ta sai sanyi da jikinta yi. Tana son Hajiya duk faɗa irin nata, ba ta son ganin ranta ɓace. Kamar daga sama sai ganin AT suka yi ya ɗaga labule ya shigo. Sallama saman bakinsa. Ai tun kan ya gama shigowa Hajiya ta miƙe ta faɗa uwar ɗakin hari da tura ƙofar. Maryama ta bisa da kallo ganin yadda ya shigo a birkice. Gaba ɗaya kamar ba uncle ba. Blue long sleeve ne a jikinsa da alama suit zai ɗaura a saman bai samu zarafin yin hakan ba. Shi ɗin ma kallon ta yake lokaci guda idanunsa suka sauka akan kayan da take faman gogewa.
Gani yadda idanunsa ke kallo ya sanya ta jin kunya sosai. Cikin sauri ta tattara kayan tana turawa bayanta. Shi ko Eti sam hankalinsa ba a wajen yake ba. Gaba ɗaya rasa me ke masa daɗi yayi. Jiya muryar ta tana gaida shi, ya ɗan saita kansa kana ya amsa mata gaisuwar nata, haɗi da zama bisa sofa. Maryama sai kallonsa take yanda ya dafe goshinsa, tausayinsa ya cika ta, ta ma rasa me za ta so ma faɗa masa. Tambayarsa za ta yi ne ko haƙuri za ta basa, to ma ta ce masa me? Gabanta ya kuma yankewa ya faɗi, ita har ga Allah, Uncle na matuƙar bata tausayi, dan tunda Anta Aisha ta rasu bai huta ba. Su biyu ɗin jigumi suka yi aka rasa mai bagana ma wani cikinsu. Jin shiru ya sa Hajiya fitowa don a tunaninta ya tafi ne. Aiko tana ganin sa ta sa kai za ta juya, Tahir ya saurin miƙewa ya bayan ta. Zama ta bakin gado ta cika ta yi fam, sautin huci da turarinta kawai take jiyowa. Kamar wani munafiki haka ya ƙaraso da sanda, zuba gwiwoyinsa a ƙasa ya saman rug da ke gaban gadon, yana fuskantar ta idanunsa a ƙasa. Hajiya, don Allah. Hajiya kuwa idanunta na ga gefe, ko kallon kirki bai samu ba, sai faman girgiza hannunta da ke wanda ɗabi'arta idan ranta ya ɓaci. Hajiya ta, ki min afuwa please. Hajiya, ki fahimce ni, ki fahimci halin da nake ciki. Ba zan iya kawo wata macen da za ta tarwatsa min kan gida ba, ta raba ni da yarana ba. Na ɗauka idan na ce zan auri Shema'u zan samu goyon bayan ki. Hajiya ta, ki duba lamarin Sajida, ita ce babba a cikin su, wacce ita kanta tana buƙatar uwa ballantana Jamal da Ni'ima. Wannan tabbata ganin su haka babu uwa yana karya maki zuciya. Hajiya, a halin yanzu ba auren soyayya zan yi ba, na wuce wannan babin tuntuni. Aure zan yi saboda yarana, sannan na san ke ma saboda su kike so na yi auren. Yau idan na ce zan kawo wata mace cikin gidan nan, na tabbata fitintunu ne za su ta tashi, especially with Sajida. Sannan suna son Shema'u, suna so ta zauna da su for good. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba idan ba aurenta na yi ba. Ɗaga masa hannu ta yi alamun dakatarwa kafin ta jinjina kai ta ce, "Yayi Attahiru, tashi ka je. Allah ya sanya alkhairi ya bada zaman lafiya." Daga haka miƙewa ta ta nufi bathroom, ta bar sanan durƙushe uwa maraya. Cikin sauri ta fice daga falon tana ƙunshe kukanta. Shikenan, da gaske uncle auren Anti Shema'u zai yi. Shikenan, Anti Shema'u za ta zama matar uncle. Wani sabon kuka ya kubce mata sannan take shiga ɗan madaidaicin falon Mama Ju. Miƙewa Mama Ju tana tambayar ta lafiya. Cikin kuka ta soma faɗan, "Ummi, wallahi da gaske uncle yake auren ta zai yi. Ummi, me yasa zai aure ta? Wallahi ni na sani akwai baƙin ƙulli a cikin zuciyarta. Ba soyayyar gaskiya take nuna wasu Sajida ba. Ummi, ni dai wallahi ba na so uncle ya aure Anti Shema'u." Ta ƙara shi tana mai zama dirshan a saman tiles. Mamaki ne ya cika Mama Ju, to banda abin Maryama, Tahiru shi ya zaɓi hakan ma kansa, kuma yana da tabbacin hakan shine masa daidai. Hannun Maryama ta riƙe tana duban idanunta da tsantsar gaskiyar kukan da take yi. Kana ta soma faɗin, "Maryam, Ahmad shi ya zaɓi hakan ma kansa, sannan ni ma idan da zai nemi shawari na za a amince masa da auren Shema'u, domin kuwa a iya zamana da ita kyautatawa ne kawai ke shiga tsakaninmu. Ita da marigayiya Aisha sam ba su da halin mahaifiyarsu, ke shaida ce. Ki duba ranar da yanda sam bata goyi bayan Hajiya Kulu ba sannan ta kala maki sharrin nan. Sannan har ita sai da Hajiya Kulu ta caji a gabanki. Ni na zauna da su a gidan na ga yadda take kula da yaran sosai, ko ma babu wannan yar uwar mahaifiyarsu ce ai. Ita ya fi cancanta riƙon su ya dawo ya koma hannunta, domin kuwa jini ya wuce wasa. Dole ta kula da yaran tamkar ita ta haife su. Sannan Tahir bai kamata ya auro ƙaramar budurwa ya haɗa da yaransa ba, don kuwa sabon reno zai ƙara ma kansa, amma kin ga babba kamar Shema'u sai ta fi kula masa da yaran." Gaskiya girgiza kai kawai Maryama take yi, still hawaye na bin kuncinta. Ji take ina ma kowa zai fahimci Shema'u kamar yadda ta soma fahimtar ta, dan tun farkon haɗuwarsu da ita take da wannan feelings ɗin game da ita. Bata kuma cewa komai ba sai shigewa ƙuryar ɗaki da ta yi. Mama Ju ta bi ta da kallo cike da mamaki. Eji ya girgiza kai a karo na biyu kafin ya ce, "Hisham, gaskiya ina tsoron fushin mahaifiya. Hajiya ta yi fushi yanda baka tsammani. Kawai ina ga dai zan janye maganar neman auren Shema'u, tunda dama ba mu yi wata magana da ita ba. Zan ba ta go ahead kawai ta aura min ko ma waye ɗin, tunda ni dama ba auren soyayya zan yi ba." Ya ƙara shi magana yana buɗe madaidaicin fridge da ke a cikin ofis ɗin nasa. Hisham ya shiru yana sauraron sa kafin ya ce, "Eti, ya kamata ka sake tunani akan lamarin nan. Faɗa da fushi halin Hajiya ne wanda zuwa yanzu ya ci a ce ka saba da haka. Allah ya ga zuciyarka, ya ga niyyarka, kuma na tabbata daga baya Hajiya za ta fahimci baka yanke mummunar hukunci ba. Think about it. Yaya yaranka za su ji idan suka ji yar uwar mahaifiyarsu da take ɗauke da ɗauke masu kewar mahaifiyarsu ita ma za ta tafi ta bar su? Za su fara tsoron shakuwa da mutane tunda kowa tafiya yake ya bar su. Kai kanka ka san daga da kan da aka dagan da aka sha da Hajiya kafin ka aure Aisha. Allah ya ji kan Baba Shatima, shi ya tsayin daka har auren nan ya yiwu. Grudge ɗin da ke tsakanin Hajiya da Mamma shine kurum yake kawo cikas, amma ba komai ba. Kai a ƙasan zaman Kai ai ka san zaman haƙurin da Aisha ta yi da Hajiya har ta winning nata over. To ina mai tabbatar maka hakan ce za ta kasance da Shema'u ma. Sannan AT, you can't deny the fact kana da feelings for Shema'u, ko ba haka bane? Ya ƙara shi fuska cike da alamun tambaya. AT ya ɗan yamutsa sumarsa da yatsun hannunsa kafin ya ce, "And I'm that obvious." To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.